Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da wannan 'ya'yan yake a jiki, cumin seeds. Akwai abubuwa da yawa da suke gyara jiki, akwai hanyoyi da yawa da mutum zai amfani da su ya gyara jikin shi, ya zamana dukkan matsaloli na jiki, fatan shi tana kyau, tana sheƙi ta hanyar amfani da abin da zai ci ko kuma zai sha. Tom, kuma mun sani Islamic medicine wata hanya ce da mutum zai amfani da wasu kayayyaki na addini na gargajiya, ko in ce na waɗanda haka Allah ya halicce su, tun daga ciyayi, tsirrai da kuma abubuwan da addini ya tanadar domin ana amfani da su domin magance matsaloli da dama a jikin mutum. Allah ya halicci mutum, ya halicci aljan, kuma ya halicci ciyayi, ya zama sanya ya zamana ciyayin nan da su ɗan adam zai amfani da su, ko kuma tsirrai da su ɗan adam zai amfani wajen ya ga ya inganta lafiyan shi, ya gyara lafiyan shi. To akwai abin da ake cewa cumin seed, wannan shi ne cumin seed, wato 'ya'yan kamun, wanda suna da tasiri sosai wajen gyara fata. Idan misali mutum fatan shi tana tsatsagewa, tana bubbushewa, fatan ki kina so fatan ki tayi kyau sosai, ya zamana matsalan fata dai baki da ita, to za ki iya amfani da wannan hanya da za mu faɗa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu so su gyara fatan su tayi kyau, akwai hanyoyi da dama da mutum zai amfani da su domin ya sa fatan shi tayi kyau, tana sheƙi, tayi haske. Wannan abin da kuke gani cumin seed, cumin seed, cumin seed ko kuma 'ya'yan kamun suna da tasiri sosai wajen sa fata kyau, tayi haske, tana sheƙi. Tom, yanda ake amfani da shi shine idan mutum ya nemi 'ya'yan kamun ɗin nan, cumin seed ɗin nan, zai ke tafasa su yana yin shayin su. Idan mutum ya yi shayin su, zai nemi zuman shi mai kyau. Idan mutum ya nemi zuman shi mai kyau, sai ya shayin kamun, sai yana sa zuma yana sha. Shayin kamun ana sa zuma ana sha. In Allah ya yarda, in dai mutum yana yin shayin kamun yana sa zuma yana sha, to zai ga jikin shi yayi kyau, fatan shi za ta yi kyau, ta yi sheƙi. Musamman mace da ba ta so fatan ta ta lalace, to in za ta ke shan tea ɗin kamun, cumin, tana sha a hankali a hankali, to za ta ga fatan ta tana gyaruwa, tana kyau kuma tana sheƙi cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.